Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dukkan Namiji, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da gudu Ɗahir ya faɗa cikin gidan yana ƙwala wa Umma kira. Amina da ke wanke nufin a gindin rijiya ta ce, "Kai Ɗahe, me haka zaka shigo ba sallama?" Bai kula ta ba, ya kutsa kansa ɗakin Umma. Tana tsaye a kofan gidan tana kiyasta abin da za ta gaya wa iyayen Hud. Ta ji an ce, "Baiwar Allah, ya kika tsaya a waje?" Ta juyo ta ga tsoho da ke mata magana ba zai wuce 55 to 60 years ba, at least within range ɗin. Kamanninsa da Hud ya tabbatar mata da cewa mahaifinsa ne. "Ina wuni, baba," ya amsa tare da cewa, "Ko ba gidan kika zo ba, nan nesa. Dama na kawo ƙaran Hud ne." Baba ya ce, "Ƙaran wa?" Ta ce, "Hud." Ya ce, "Hud a gidan nan?" Ya Yahudu take nufi, muryan Ɗahi ya katse shi. "Ayya, to bismillah, shigo." Umma ma tabarma ta shimfiɗa a ƙofar ɗakin ta saboda baƙuwar da Ɗahi ce ya zo da ita. A hankali take bin fasalin gidan da kallo. Ɗaki ne, gida ne da ta san ya sha renovation. Zaure za ka fara shiga wanda akwai ɗaki biyu, sai ka shigo farfajiyar gidan wanda ya sha siminti. Akwai rijiya daga can gefe da kuma wajen wanke-wanke. Akwai wani sabon gini daga gefe wanda da alama falo da ɗaki ne, sai kuma ɗakuna huɗu a jere. Ta ɗan rusuna ta gaida Umma wanda tun shigowarsu take musu sannu da zuwa. Ta zauna kan tabarma tare da ajiye backpack ɗinta a gefe. Sake gaishe su ta yi, sake gaisuwa suka yi da baba wanda shi ma ya zauna a wata tabarmar da Umma ta shimfiɗa masa. Amina ta kawo mata ruwa a kofin silba. "Malam, dama tare da bakuwar kuke ne?" "A'a, a ƙofar gida na same ta, ta ce ƙaran babana ta kawo." "'Yata, bismillah, me ya faru?" Baba ya tambaye ta. Ta musu bayanin duk abin da ya faru, ta ƙara da cewa, "Na san ba zai gudu da kuɗi na bane ba. Har yanzu yana jin haushi na ne yasa baya son ya taimaka min. Please baba, ka ce yayi haƙuri, ina so na gama project ɗin nan da wuri. Cause supervisor na zai je haji, ina so na gama kafin ya dawo." "Asabe, kin ga babana da faɗin ran shi ko? To malam, ya za a yi tunda ya dawo daga bautar ƙasar nan, lamarinsa sai a hankali. Kar ki damu. Zai miki aikin ki ba tare da ya karɓi ko sisin ki ba, kin ji?" Baba ya faɗi yana lalubo wayarsa a aljihu. Kiran Hudu yayi, ya tambaye shi inda yake, ya ce yana kusan isowa gida. "To maza ka yi hanzari, akwai aikin da zaka min." Umma ta je ta ɗebo wa Lubna abinci yayin da baba ya ce bari ya yi alwala ya je masallaci. Har ga Allah ita ba wai ta iya cin abinci a gidan mutane bane, amma ba ta son ta nuna musu ransu ya ba ta so ta nuna musu ta raina su ko ta raina abin sun su ne ransu ya ɓaci. Shinkafa da wake ne da miya. Kamar ta rufe ta fasa, sai kuma ta ɗau spoon ta fara ture waken. Sai dai kuma shinkafar da waken tare aka dafa su. Da ƙyar ta ɗebo wajen da babu wake wanda ko rabin cokalin bai cika ba. A karo na uku ne Umma ta ganta. "Ba kya cin wake ne?" "Yes ma." "Ayya, gashi tare aka dafa su." Ta kwale kiran Amina da ke ɗaki suna cin abinci suna gulmar Lubna. Da sauri ta fito daga ɗakin. "Umma, gani. Ki je ki dafa farar taliya. Lubna ba ta cin wake, ki amfani da gas don yayi sauri." "Mama, ki bar shi, zan ci wannan din." "Aya haka, bari yanzu ta dafa miki da sauri." Ba ta iya jayayya da manya. Ba ta iya jayayya da manya ba, shi yasa ta hakura, ta rufe abincin ta ajiye shi gefe. Jifa jifa suke hira da Umma wanda duk yawanci tambayoyi ne Umma ke yi mata. "Amma ba nan aka haife ki ba ko?" Lubna ta ce, "A Lagos ne." Umma ta ce, "Shi yasa na ga kamar Hausar na miki wuya." Lubna ta yi murmushi. Malam ya dawo daga masallaci wanda minti 5 da shigowarsa gidan kenan Hudu ya shigo gidan. Ganin ta zaune kusa da umman sa ya sa shi murmushi, kenan zuwa ta yi ta jira shi a gida. Ya tsuguna ya gaida iyayen nasa sannan ya miƙa wa Umma wata bakar leda ya ce, "Umma, gashi, in ji gogo. Wai tana gaishe ku." Umma ta karɓi ledar tana faɗin, "Kai, mun gode, ita kan bata gajiya da wahala." Baba ya ce, "Baban gida, zo nan." Hud ya matsa kusa da shi yana murmushi. Baba ya ja kunnen shi ya ce, "To, 'yata ta kawo ƙararka kuma dole a hukunta ka." "Baba, me nayi kuma?" ya faɗi yana shagwaɓa. Ita Lubna dariya ma ya bata.
Ba na son jin wani uzuri naka, yanzu yanzu ka fito da kuɗin 'yata sannan ka mata aikin da take so. Sai a lokacin ya sake masa kunne. Ya kalli Lubuna ya ce, "Wato ƙara ta kika kawo." Ya kai hannu kamar zai rankwashe ta, Umma ta bige hannunsa. Baba ya ce, "Asabe, bar shi da ke ta muga in zai kwana a gidan nan yau." "Baba, baka san me ta ce min bane. Idiot fa ta kira ni, but I said I'm sorry." Lubuna ta katse shi, ya harare ta, ta yi saurin kau da kanta. Dole ya tashi ya shiga ɗakinsa. Kuɗin da Yusuf ya bashi na nan yadda suke, haka ya ɗauko su ya kawo. Baba ya miƙa wa kuɗin, shi kuma ya miƙa wa Lubuna. Ta girgiza kai ta ce, "Baba, kuɗin aikinsa ne. Ka bar mishi, karɓi kuɗinki, kar ki damu, kyauta zai miki." Ta karɓi kuɗin tare da godiya. "Yanzu faɗa mata yaushe za ka fara mata aikinta." "Nan da zuwa wani sati," Hud ya amsa yana hararar Lubuna. Baba ya ce, "'Yata, gobe ki zo da safe sai ya fara miki aikin." "Ina da lectures, Baba, amma zan zo da yamma ƙarfe 5." "Shikenan, Allah ya miki albarka," ta amsa da amin. Ɗakin Umma ta shiga ta yi sallama bayan ta ɗan fara cin taliya da miyar da aka kawo mata. Da za ta tafi, Baba ya ce wa Ɗahe ya kira Hudu ya zo ya kai ta. Ɗahe ya ce, "Baba, Lubuna ta ce a daina kirana da Ɗahe sai Ɗahir." Baba ya yi murmushi ya ce, "To Ɗahiru, kira mana baban gida kaji." "Baba, ba Ɗahiru ba fa, Ɗahir." Wannan karan dariya ya sannan ya ce, "To Ɗahir, je ka kira babana." Ya shiga ɗakin Hudu da gudu, sai kuma ya fito yana faɗin yana wanka. Lubuna ta ce, "Zan tafi Baba, ban gaya mama na zan jima ba." Ya ce to, ya miƙa mata 500 ta yi kuɗin mashin. Da ƙyar ta karɓa, Umma ma ta miƙa mata wata ledar ta karɓa tana godiya. Ɗahir ne ya rako ta waje za ta hau Napep, ta cire 3,000 cikin kuɗin da Hudu ya maido mata ta bashi, ta ce ya gaida Umma. Har ta isa gida tana jin daɗin zuwan da ta yi, musamman ma yadda su Umma suka karrama ta. Bata samu mama a gida ba, hakan wanka ta yi ta bi lafiyar gado. Bata jima da fara bacci ba kiran Hudu ya tashe ta. "Luluwa, ya kike? Kin huce yanzu kam ko tunda kin kawo ƙarata?" Ni suna na ba Luluwa bane. Stop calling me that." "Oh, ashe ke yar gayu ce, to an gyara miki. Lulu." "Please Hood, stop it," ta faɗi kamar za ta yi kuka. "Anyways, ki turo da aikin da kika fara ta GTalk, zan duba zuwa dare. Zan turo miki da GTalk account ɗina an jima." Bai jira amsanta ba ya kasa kira. Ta ajiye wayanta ta ci gaba da baccinta. Washe gari za ta tafi sukul. Abdallah ya ce ta jira shi zai kai ta. Ta ce ya bari, sauri take yi. Nafi da ke karyawa a wajen dining ta ce, "Da dai kin yi wa kanki adalci kin amince kafin ki da na sanin wannan jan ajin ba inda zai kai ki." Bata kula ta ba, ta sa kai ta fita. Abdallah ya karaso wajen dining din ya nuna Nafisa da yatsa ya ce, "Nafi, ki fita harkar Lubuna ko na tattaka ki a gidan nan." "Ka tattaka ta akan me?" Muryan Hajiya ta katse shi. "Hajiya, haka kawai sai Nafi ta dinga yaɓa wa Lubuna magana kamar wata kanwarta." "Hajiya, kamfen fa nake mishi. Idan Lubuna dan Lubuna idan ba da haka ba dan Lubuna idan ba haka ba, ba yadda za ta yi da shi ba. Yarinyar ba gidajiya ce." Hajiya ta ce, "Ban gane ba. Wai ya Abdallah ke son Lubuna?" Na fita amsa. "Ba a gidan nan ba ko? Gashi dai ki tambaye shi. Ina jira a ɗaki," Hajiya ta faɗi ta shige. Ya kalli Nafisa ya ce, "Ke kuma ni da ke ne a gidan nan." Bai yi zaton maganan nan zai tada hankalin Hajiya ba sai da ya ji Hajiya na Allah ya isa idan ya auri Lubuna. "Hajiya, Lubuna jini na ce fa. Akwai macen da tafi dacewa kamar yar uwata ta jini?" Ya faɗi muryarsa kamar zai yi kuka. "Idan auren zumunci kake so, akwai yaran kawunka da baffaninka da zaka iya zaɓa a cikinsu. Ga yarinyar nan Zaliha, yar wajen Yaya Buba, ko makaho ya san irin sanar take maka, amma baka ko kallanta. Wallahi ban yadda ka nemi Lubuna ba, kai ko a mafarki ban yadda ka aure ta ba, balle kuma a zahiri. Allah ya kiyaye ka aure Lubuna, sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya." "Hajiya, ki taimaka min dan Allah, ina son Lubuna." "Tashi ka bani waje, saura kuma ka je ka faɗa wa babanku kana neman Lubuna." Ya jima zaune da rashin yana magiya, amma ko kula shi ba ta yi ba. Ƙarshe ma bar masa ɗakin ta yi. Lubuna ta dawo da zumuɗi ta shiga gidan saboda yau Hood zai fara mata project ɗinta. Sai dai farin cikin ta ya dishe lokacin da Ladi ta zo mata da saƙon Hajiya. Ta ajiye jaka ta wuce ɗakin Hajiyar. Tare da Nafi ta same su suna hira. Ta yi sallama amma ba wanda ya amsa sallamarta a cikinsu. Daga tsayin da take ta ce, "Gani. Ɗana ya fi ƙarfinki, gara tun wuri ki amince da Yunusa don kun fi kusa." Nafi ta ce, "Ni Hajiya Ni Hajiya ban ga me suka gani a jikinta ba, daga yaya har Yunus duk ba su da taste, mace ba shape ba komai, tana nan kamar taliya, amma wai har faɗa ake a kanta. Hajiya ta ci gaba. Ba wai kin ga Alhaji yana son ki ba, ki ɗau buri ki sa a ranki. Ɗana ya fi ƙarfinki, tun wuri ki cire shi a ranki, tun ma maganar bata kai wajen Alhaji ba, ki nemi daidai ke. Ran Lubuna idan ya yi dubu ya ɓaci, ta fara magana da ƙarfi wanda saboda saurin maganar wasu abun ma ba ganewa ake ba. To hell with you and your son. Waye ke ɗin balle ɗanki? I don't even want to have a bitch as a mother-in-law. So, ki kwantar da hankalinki. And you, Nafisa, ki fita harkata or else I will deal with you and your bitch mother. Saukar mari ta ji a kuncinta wanda ya sa ta yi saurin riƙe wajen. Tarbiyyar da na muke kenan, Lubuna? Iye, mama ta faɗi da ƙarfi. Ko ma me ta yi dai, ke kika koya mata, tunda da sanin ki take zagi na. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, mama ta faɗi tare da jan hannun Lubuna suka bar ɗakin. Sai da suka fita na fita take cewa, wallahi ba dan mama ta zo ba da na ɓaɓɓalla yarinyar nan a gidan nan. Lallai Fatima za ki gamu da ni ne, tunda na san ko me yarinyar nan ta yi, ita ke goya mata baya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin, sai kuma zuwa gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.